Shugabannin Nijar, menene kuke iya gaya muna bisa kan wannan tattaunawa da kuka yi?
To, alhamdulillah, kamar yadda kuka ce, mu manzanai ne na shugabannin ECOWAS, shugabanninmu suka turo mu don mu zo mu tattauna da ku, mu ga ya za mu yi wannan matsala da muke ciki mu samu mafita. Amma abin da muka tattauna ba zan iya gaya maki ba yanzu, sai shugabanni na sun ji wanda suka aiko ni.
To, mun gode. Tattaunawa kuka yi da shi?
To, mun gan shi, mun ji nashi ra'ayin da kuma abin da aka yi mashi, kuma akwai wasu 'yan matsaloli da yake tare da shi wanda ya mana bayani, wanda za mu je mu gaya mu shugabanninmu.
A taƙaice ba wani bayani kenan.
Ah, to wato dai kina so ki ce in gaya miki abin da ya ce, wannan kuma ai ba zan yi mashi adalci ba, zan yi ma shugabanni na adalci ba. Ya kamata su ji daga gare mu, daga wurin mu tukuna kafin ku yaɗa labari. Kin san da na faɗi maki yanzu, kafin in je hotel ma kun watsa.
Amma ranka ya daɗe, akwai alamun haske akan tattaunawan da ake ciki.
Eh to, akwai, alhamdulillah, ba shakka wannan taro da aka yi, Allah ya sa mun samu mabuɗi kenan da za mu ce za mu ci gaba da tattaunawa don a samu a warware wannan matsala.